Hi guys, so kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, zan muku bayani like step by step akan ICT concept da ya kamata ka san su, like kuma zan muku full explanation akan su. So amma kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Sannan like duk wani wanda yake so ya shiga 101 mentorship nawa, wanda zan yi guiding naka maybe step by step inda zaka fara yin trading, za ka iya duba ƙasan wannan bidiyon, wannan description akwai link na farko. So don kai clicking za ka min DM, zan tura maka full details akan 101 mentorship ɗin. Alright, this video sponsored by Fastbull. Kamar yadda na gaya muku, wannan Fastbull ɗin yana ɗaya daga cikin the biggest financial platform da za ka iya amfani da shi for now. Za ka iya amfani da shi maybe wajen technical and then kuma za ka iya amfani da shi wajen fundamental. Wanda for now kuma suna ba da AI signals kamar yadda kuke gani. Yanzu in Allah ya zan muku explanation. So idan muka duba daga nan, yanzu na riga na shigo home page na wannan platform ɗin. So don ka duba a wannan bidiyon description, za ku samu link ɗin application nasu ko kuma na website nasu. So duka za ku samu a ƙasan wannan bidiyon wajen description. So da farko yanzu kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe mun, zan zo na clicking nan like inda aka ce product, ga inda aka ce chart nan, zan yi clicking chart. So kamar yadda muke gani, gashi nan ya buɗe mun. So nan ne wajen chart nasu kamar yadda muke gani. Like nan za ka samu dama ne like za ka dinga technical analysis. So kuma akwai features da yawa wanda zai baka, wanda kusan a cikin Trading View ba zai baka su ba. Za ka iya raba screen. Sannan duk wani tools kamar yadda muke gani, kalan wa'innan su Fibonacci level ɗin nan, su kalan horizontal line kamar yadda muke gani, kalan su horizontal ray, duka wa'innan tools ɗin da za ka iya amfani da su a cikin Trading View. So shi ma a cikin wannan platform ɗin kamar yadda muke gani, like duka za ka iya amfani da su kamar yadda kuke gani daga nan, da ga kalan su brush haka da sauransu. So wannan platform ɗin yana ɗaya daga cikin like babban platform wanda for now za ka iya amfani da shi wajen yin technical analysis and fundamental analysis kamar yadda kuke gani. Sannan muka duba daga nan, like gashi mun ƙara dawowa home page. Idan kana so ka je wajen maybe AI signals ɗin su, zaka click ne da aka ce signals, za ka gashi ne da aka ce latest signals ɗin nan. So zaka clicking, like idan ya buɗe maka kamar yadda muke gani, na farko za ga wannan shine strategy su. For now suna da strategies almost 13, and then wannan shine signal ɗin da suke providing kamar yadda muke gani, almost 5481, kun gane ba? Sai muka duba wannan shine win rate nasu, suna da win rate almost like 61% shine win rate nasu. Ga kuma like profit and loss nasu, ratio nasu kenan. So idan muka duba da kanan zaka dinga maybe signal da suke providing, a ne kuma zaka dinga gani maybe buy ne aka yi ko kuma sell ne aka yi, sannan kuma profit ne ko kuma loss ne kamar yadda muke gani. Sannan kuma za ga time ɗin da aka yi uploading signal ɗin, like da kuma maybe SL naka kamar yadda muke gani, da kuma TP naka, da kuma open price ɗin, duka zaka dinga gani. So za mu ga daga nan ga wannan, za mu ga wannan, ga wannan, za mu ga kowanne, like ga wannan daga nan za mu ga zamu ne, gashi sun ce sell, gashi ga abun nan ɗin, ga TP ɗin, and then ga SL ɗin za mu gani. So kuna gani yadda suke providing. Za mu ga gashi nan za ku dinga ganin win ne aka yi ko loss ne aka yi. Idan ka duba daga nan haka, like gashi nan za ku dinga gani idan ma profit suka, idan ma loss ne, duka za a dinga maka providing. So idan dai ka san maybe kana son maybe free signals ne haka, so za ka iya join ɗin wannan wajen nasu inda aka ce free signals nan, and then za ka iya fara trading kuma za su dinga maka providing signal. Wannan free ne. So wannan shine bayanin da zan muku akan wannan platform ɗin. Idan ka duba ƙasan wannan bidiyon description, za ku sama application ɗinsu da kuma website nasu, sai ku je ku fara amfani da su. So kamar inda kuke gani, abu na farko zan fara muku explanation akan wannan concept na ICT, like shine market structure. Kamar yadda kuka sani, market structure kusan shine foundation na kowane trading naka da za ka yi. Shine abu na farko da ya kamata like ka fara dubawa. So idan muka duba a wannan SMC nan, instead of any time idan ka tashi za ka identify market structure, let's say sai ka duba maybe up trend or down trend and then maybe sideways, kun gane ba? Like ka zo maybe kana zana BOS and then ko CHoCH haka da sauransu. So maybe za ka iya focus akan iya wannan concept ɗin guda biyu, like zai taimaka maka sosai wajen kai understanding like yanda wannan ICT concept ɗin yake. Shine wannan concept ɗin da muke ce mai manipulation and displacement. Manipulation and displacement. Wannan concept ɗin like yana ɗaya daga cikin like concept wanda ya kamata a ce ka fara mastering nashi idan kana so ka like ka san wannan strategy na ICT strategy kenan. Like anytime ina gaya muku, wannan market ɗin tana taking liquidity ne. Wannan market ɗin tana taking liquidity ne. So daga lokacin da market ta yi taking liquidity, maybe idan wannan liquidity ta yi taking, maybe either run liquidity or sweep liquidity ne, like zai iya zama manipulation. And then wannan displacement ɗin nan shi kuma like kamar shine maybe market shift kenan. Kun gane? Maybe wannan displacement ɗin nan shine ya dinga nuna maka let's say market ta canza maybe daga bullish trend maybe zuwa down trend, ko kuma daga down trend maybe zuwa bullish trend. So wannan concept ɗin like anytime yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka fara understanding nashi idan kana so ka fara using da wannan strategy na ICT concept. Za mu ga anytime market Tana tafiya ne, market tana taking liquidity ne. Let's say a nan point ɗin nan za mu ga maybe yayi taking wannan high ɗin nan. After yayi taking wannan high ɗin, maybe ya zo yayi taking wannan low ɗin nan. So kun ga anan mun samu me kenan? Anan like mun samu manipulation and then mun samu displacement. Maybe next abin da zai, maybe zai iya dawowa ya zo ya tapping wani like POI naka da yake nan, maybe either order block ne, like ko fair value gap, ko maybe inversion ne, ko kuma like breaker. Kun gane ba? So duka zai iya dawowa maybe ya tapping wannan and then maybe ya tafi direction naka. So kaga anan ka san abin da ka duba kenan. Like kawai ka yi looking abubuwa guda biyu ne wajen duba market structure. Na farko ka duba like manipulation, and then na biyu kuma ka duba displacement. Kun gane ba? Sai POIs naka za ka yi amfani da su. So anytime abin da yake faruwa kenan complete. Anytime abin da yake faruwa kenan, market ta taking liquidity. Anytime market tana taking liquidity, after ta yi taking liquidity shine abin da muke cewa manipulation. After yi manipulation, next abin da zaka jira, maybe zaka expecting displacement ne. So after displacement kuma, next abin da zaka expecting shine maybe ya dawo ya tapping, let's say, POI naka kamar yadda na baku example, sannan maybe ya tafi direction naka. So wannan abubuwan da kuke gani, like abubuwan da na muku mention nasu yanzu, suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata like ka mayar da hankali akai idan kana so ka fara using da wannan strategy like na ICT. Kamar yadda muke gani, shine abin da muke cewa manipulation and then kuma displacement. So yanzu bari na nuna muku example a chart, sannan sai ku gani. Idan muka duba daga nan, like yanzu gashi na riga na buɗe chart. Na farko yanzu zamu ga maybe wannan high ɗin nan, yanzu already an riga an yi maybe generated liquidity a nan high ɗin nan. So zamu ga ya zo ya yi taking high ɗin nan. So kun ga da ya zo ya taking wannan high ɗin nan, kun ga shine me kenan? Wannan shine zaka kira shi like manipulation kenan. Kun gane ba? Wannan zaka kira shi manipulation kenan. Kamar yadda muke gani, zamu ga ai me ya faru anan? Like yayi taking wannan high ɗin ne. Kuna gani? Like yayi taking wannan high ɗin. So after yayi taking wannan high ɗin, sai bai baka offering like wani FVG ba anan. Bai baka offering wani FVG ba. Anytime ina gaya muku, idan kana so gane order flow naka like bullish ne ko kuma bearish, zaka dinga identify ne da fair value gap. The more kaga fair value gap a wannan area, so yana nuna maka wannan maybe up trend ne ko kuma down trend. Amma kuma duk area da ba ga wannan fair value gap ɗin ba, so wannan yana nuna maka sign ne na maybe sideways. Idan muka duba maybe a wannan zone ɗin nan, za mu ga kusan nan complete, nan kusan consolidation ne. Za mu ga yadda like trade ɗin yake tafiya, like babu wani valid order block da ya bada. Kuna gani? So already a nan wajen kun ga nan maybe support and resistance kenan na an yi generating liquidity. After an yi generating liquidity, ya zo ya taking wannan liquidity, that is manipulation kenan. So after ya taking wannan liquidity, za mu ga a nan point ɗin nan, like na gaya muku, idan a nan point ɗin nan like maybe ya baka maybe wani fair value gap a nan, so maybe zai dawo ya zo ya tapping fair value gap ɗin and then ya ci gaba da tafiya. That is wannan zai zama break of structure kenan, ko kuma ka ce mai run liquidity. So amma da ya zo nan sai bai bada wani like fair value gap ba. So after ya bada wannan fair value gap ɗin ba, kuna gani, sai trade ɗin kuma ya zo ya taking wannan low ɗin nan. So wannan low ɗin kuma da ya taking shine zamu kira shi me? Shine zamu kira shi like displacement kenan. Kun gane ba? Kun ga anan mun samu manipulation and then mun samu displacement. So most of the time a nan zone ɗin, like zaka iya identifying maybe wani fair value gap ne zaka yi amfani da shi, ko kuma inverse fair value gap wurin entry kenan, ko kuma maybe order block ko breaker. Like idan muka duba nan, za mu ga anan mun samu wani candle da muke ce mai like shine gashi nan break away gap. Za mu ga fair value gap ne, amma ba lallai ya zo ya tapping nashi ba saboda wannan break away gap ne. Kun gane ba? So maybe a nan point ɗin, like kila mutum zai iya yin da wannan fair value gap ɗin da ya zo ya creating nashi a nan. So maybe mutum zai iya ɗauka, like kila mutum ya zo ya ɗauka order shi maybe from nan, mutum ya sa stop loss nashi nan kusa da wannan displacement ɗin, ko kuma ya sa shi sama, ko kuma ya sa shi daidai point ɗin kamar yadda muke gani. Already an riga an yi manipulation ɗin. Kun gane? So mutum zai iya target abin da yake so a trading. Let's assume mutum ya target 1 is 2. Kuna gani? So kun ga gashi nan. Na ga anan like nan ka samu setup kenan, ka use da manipulation and displacement ne, sai kuma like POIs naka da ka yi amfani da su. So kaga anan ka gane maybe ina ne direction ɗin, instead of ka zo kana zazzana abubuwa sosai, maybe ka zo kana cika chart naka, kana confusing kanka anytime. Kun gane ba? So za mu gani gashi nan daga nan point ɗin, maybe in trade ɗin zai dawo. Kun ga ya zo ya yi tapping wannan point ɗin. Kun ga after ya zo ya yi tapping point ɗin, kuna gani. So a wannan kalan level ɗin nan za ka iya target maybe zuwa wannan liquidity. Kun gane? So za mu ga, kuka duba yanzu, idan ya zo ya taking wannan liquidity, za ku ga ya offering wani fair value gap. That is run liquidity kenan. So still za ka iya targeting zuwa wani another liquidity, wannan point ɗin kenan. So za ka duba previous liquidity ne. Anytime ina gaya muku, as a trader, kakka dinga damuwa maybe the risk and reward naka. Kakka dinga shiga trading based on risk and reward. Ma'ana idan kana neman 1 is 2 ne, ka ce lallai maybe sai ka sa stop loss naka, let's say, very tight, bai baka wannan 1 is 2 no. Idan ka shiga cikin trading, abin da ka samu da shi ne za ka yi amfani. Kun gane ba? Like za ka iya sa maybe zuwa wannan point ɗin. Idan ka sa zuwa wannan point ɗin, maybe gashi ko one ka samu normal ya ishe ka idan dai ya tafi setup naka. Kun gane? Amma idan kuma ka yi trusting maybe setup naka, za ka iya barin shi hannun. Kun kamar wannan, Za mu ga ya zo ya yi taking wannan liquidity, ya yi taking wannan, and then ya mun offering wani FVG. So maybe ya dawo ya zo ya tapping har wannan level ɗin nawa, kamar yadda muke gani. Kuna gani ba? Anytime kuma kar ka dinga manta da me? Kar ka dinga manta da BE, that is break even kenan. Daga lokacin da ka shiga cikin trading, the more ya baka 50% na abin da kake nema, like kai moving stop loss naka, kai moving stop loss naka. The more ya baka 50% na abin da kake nema. Ba kowane lokaci ba ne like sai ka jira trading ya kai maka TP. So ba kowane time ba ne. So wannan shine example na manipulation and displacement. Anytime wannan abin yana faruwa a cikin market, kamar yadda kuke gani, shine manipulation, a taking liquidity, and then displacement kuma shine like zai bada market shift kenan, ma'ana order flow din like ya canza kenan. So ina fatan kun gane wannan. So the next one kuma, kamar yadda kuke gani, shine like external and internal liquidity. So normal a wannan channel din na muku explanation akan different different liquidity. Already na muku bayani akwai dynamic liquidity. A dynamic liquidity shine muke da liquidity wanda yake under external and internal ko. And then at the same time na muku bayani akan static liquidity. Wani muku bayani akan static liquidity, maybe akwai shi a point kala kala, let's say support and resistance, like supply and demand, trend line, like equal highs and equal lows, kun gane, maybe Fibonacci level, duka suna wannan point din. Na muku bayani sosai akan like abin nan static liquidity da kuma dynamic liquidity. So most of the like ICT traders suna using da me? Suna using da wannan like dynamic ne, ma'ana liquidity yake wanda yake under internal and external, internal and external. Saboda kamar yadda kuka sani, anytime abin da ya kamata ka yi idan za ka shiga cikin trading kowace rana, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata like ka amfani da su. Na farko dai shine like kai draw on liquidity, kai draw on liquidity, domin anytime za ka rinka kallon liquidity ne kawai a market ɗin nan. Wannan draw on liquidity ɗin nan shine like zai sa ka gane market ɗin nan ina ne direction nata, wani area ne kake expecting yau, sama ne ko kuma ƙasa ne. So za ka yi draw on liquidity naka, maybe buy side liquidity or sell side liquidity. Wannan is very important, shine abin da ya kamata anytime ka fara yi. And then idan kai wannan draw on liquidity nan, kaga na biyu za ka san bias naka, kun gane ba? Za ka san bias naka, maybe bullish bias ne ko kuma bearish bias ne. Let's say wasu kalan traders ne a wannan time din, buyers ne ko sellers ne. So wannan abubuwan guda biyu suna da matuƙar amfani. Na farko, kamar yadda kuke gani, na gaya muku draw on liquidity, and then na biyu kuma like ka san bias naka. So wajen da zaka yi wa'annan abubuwan guda biyu, zaka iya using da wannan liquidity kawai, saboda wannan liquidity shi internal ɗin nan and external ɗin nan, most of the time, almost 99.9, yana faruwa ne a lokacin da market take like order flow ɗin yake tafiya bullish, maybe uptrend or downtrend, kun gane ba? Domin a previous video na gaya muku duk wani point da like zaka samu FVG, that is fair value gap. So na yana nuna maka order flow ɗin nan like ba sideways ba ne, like uptrend ne ko downtrend. So shi kuma wannan zai nuna maka wannan level ɗin. Kamar yadda kuke gani, external and internal, wannan shine point guda uku da market take tafiya anytime. Complete overall ɗin market ɗin ma yana tafiya ne based on wannan point ɗin nan, like external and internal. Kamar yadda kuke gani, that is highs, lows and fair value gap. Wannan shine direction ɗin da market take tafiya. Let's assume idan muka duba yanzu, like maybe from nan market ta yi sama, maybe a nan zai yi generating, let's say, wani fair value gap. So wannan fair value gap ɗin da zai generating, like za ka jira maybe da zo tapping wannan fair value gap ɗin. Kun ga a nan kenan yayi me kenan? Wannan saman nan dai shine me? Shine external naka, ma'ana liquidity na waje kenan. Wannan ƙasan nan shi ma shine external naka, ma'ana liquidity na waje kenan. So kaga a wannan point ɗin nan za ka yi tsaya kai analyzing naka, maybe kai top down analysis naka, ka ga wani liquidity ne kake expecting za a je a taking. Idan kaga wannan buy side liquidity ɗin ne, so kaga kenan ka san abin da za ka yi looking, za ka yi looking buy ne kawai a wannan ranar ko kuma wannan satin ko kuma wannan watan. Idan kuma wannan liquidity kake expecting like zai yi fail ɗin wannan order flow ɗin, wannan order flow ɗin nan zai yi fail, so za a zo a yi taking wannan liquidity. So kaga kenan shi ma abin da yake expecting maybe wannan ranar ne ko wannan watan ko wannan satin, shi ma abin da kake expecting maybe sell ne. So wannan yana faruwa idan wannan ne maybe liquidity ya zo ya tapping nan, like maybe za a zo a yi taking liquidity. So wannan kenan. Sannan at the same time, ko a ya market take tafiya haka ne ko downtrend ne, shi ma a nan maybe like ƙila ya generating wani level, like maybe zai zo ya tapping haka, ya zo ya taking wannan liquidity. So wannan shine liquidity guda biyu wanda ya kamata ka san su idan dai kana so ka fara amfani da wannan strategy na ICT, ma'ana external and internal, external and internal liquidity range. Already na muku bidiyo sosai akan wannan liquidity da yadda za ku gane shi, da yadda za ku dinga amfani da shi, da confirmation da za ku dinga amfani da shi ma wajen like gane wannan liquidity. Like shine liquidity wanda zai taimaka maka sosai wajen ka san order flow naka, ka san bullish bias ne ko kuma bearish bias ne. Duk wannan ka shiga nan, kaga ya zo ya yi tapping nan, ya yi respecting a high time frame, ka yi switching lower time frame, ya ba confirmation naka, za ka yi looking wannan area, Wannan point ɗin nan shine area da kake kallo kenan. Kun gane ba? Idan ma nan ne shi ma ya zo ya respecting nan, shi ma za ka yi looking nan area, shine area da kake kallo kenan. So wannan liquidity is very very important. Shine liquidity da muke cewa external and internal liquidity. So and then kuma na gaba, kamar yadda kuke gani, shine market maker model. So wannan market maker model ɗin nan, like shi ma yana ɗaya daga cikin like powerful ICT concept da ya kamata ka dinga amfani da shi sosai, domin zai dinga taimaka maka shi ma wajen ka samu confirmation. Let's assume a higher time frame naka, like 4 hour time frame ko 1 hour time frame, ka samu external and internal liquidity naka. So maybe za ka yi switching 15 minutes or 5 minutes, shi kuma ka zo ka duba market maker model. Na muku bayani sosai akan wannan market maker model ɗin. Wannan concept ne wanda yana ɗaya daga cikin concept wanda ya kamata ka iya shi dole idan kana so ka fara making money da wannan strategy. Normal, kamar yadda muku explanation like a videos na da nai, maybe na farko zai baka me? Zai baka original consolidation. After ya baka original consolidation, maybe zai baka second consolidation kamar yadda muke gani. So most of the time zai baka consolidation guda ɗaya, guda biyu, kun gane? Amma kuma zai iya fin haka. Amma dai kai dai abin da zaka tabbatar shine kai ya ƙasa da guda biyu. Kun gane ba? Kai ya ƙasa da guda biyu haka. Kun ga nan gashi nan point ɗin kenan. Za mu ga anan, sorry, like za mu ga anan ya bani original consolidation, and then nan ya bani, let's say, second consolidation. Nan ma maybe ga wani another consolidation still da ya bani. Kuna gani ba? Yes. So a nan point ɗin, maybe the next abin da zai faru, so nan kun ga nan ya generated liquidity. So maybe zai zo haka, maybe zai take liquidity haka haka. Wannan point ɗin nan shi kuma like shine me? Shi kuma shine smart money reversal naka. Kuna gani ba? Maybe after nan kuma abin da za ka yi targeting. Kuna gani? Yanzu idan a nan point ɗin maybe shine level naka da kai mark, shine higher time frame POI naka, ma'ana higher time frame like fair value gap ɗin naka. Kun gani? Higher time frame POI da kai mark. So a wannan higher time frame ne, a nan ne kake expecting ya zo ya tapping nan. So the more ya haka, maybe abin da zaka zo kuma kai a time ɗin, maybe zaka yi targeting wannan first consolidation ne, original consolidation kenan. So maybe abin da zai faru a nan, maybe like kila trade ɗin zai taho ya kuma ya koma, maybe ya zo ya taking da wannan liquidity. Kuna gani ba? So wannan kuma kamar wannan kenan, wannan buy model kenan, wannan buy model kenan kamar yadda muke gani. Wannan ICT concept ne. So sannan at the same time, idan ma zaka duba like sell model, shi ma abin da kai identify a nan shine abin da zaka identify. Kun gane ba? Like ina fata kun gane. So wannan yana ɗaya daga cikin ICT concept da ya kamata like ka tsaya kai mastering nashi, ka san yadda ake amfani da shi. Wannan market maker model kenan. Akwai buy model and then akwai sell model. So shi ma na muku full explanation akan yadda za ku dinga amfani da shi a trading. So I think the last one kuma zan muku bayani yanzu shine me? Shine wannan SMT and turtle soup ɗin nan. So wannan concept ɗin su zaka dinga using su ne wajen confirmation, kuma zaka dinga amfani da su ne kusan a wannan internal and external ɗin nan. So kaga kenan maybe zaka yi amfani da like internal and external and market maker model and SMT and turtle soup ɗin nan, duka zaka iya haɗa su waje ɗaya sai su baka abu ɗaya. Kun gane ba? Let's assume akwai dai videos da yawa na muku yanda maybe nake combination nasu duka kuma na samu setup mai kyau, like na muku bayani duka akan wannan. So na farko SMT ɗin nan na gaya muku wannan ana samun shi ne like jikin asset wanda move ɗin sai ke tafiya tare. Kun gane? Wannan SMT ɗin ana ce mai smart money technique. Let's say za ka iya amfani da Euro USD and GBP USD, move ɗin su ɗaya ne. Kun gane ba? And za ka iya amfani da Bitcoin and Ethereum. Za ka iya amfani da S&P and Nasdaq. Za ka iya amfani da ES and NQ. So za ka iya amfani da gold and silver. Most of the time duka a jikin wannan asset ɗin da suke tafiya tare yana bada. Wannan is very powerful concept sosai sosai a wannan SMT ɗin nan. So kamar yadda muke gani, abin da yake faruwa shine kawai like za ka samu wani divergence ne na wannan correlation ɗin na asset guda biyu kamar yadda muke gani. Let's assume haka. Kun ga wannan yayi taking high ɗin nan ko? Yes. So shi kuma wannan ga high ɗin da ya zo, maybe sai bai yi taking ba. Gani wannan ga high ɗin nan. So wannan za ka dinga identify nashi ne jikin asset guda biyu. Like zan muku explanation ko still. Wannan shi ma ga high ɗin nan ya za yi taking high ɗin. Kuna gani? Sannan wannan shi ma gashi bai zo ya yi taking high ɗin ba.
So mun gani, gashi nan a yi taking wannan high ɗin, I mean low ɗin, sorry. Wannan kuma bai taking low ɗin nan ba. So wannan yana faruwa ne a jikin asset guda biyu wanda suke tafiya tare. Kuna gani ba? So a nan shine muka sami me? Nan shine muka sami SMT. Wannan ya creating higher high kamar yadda muke gani, wannan kuma ya creating higher low. Kuna gani ba? So wannan shi ma gashi same abin da ya bada kenan. So wannan zaka haɗa asset guda biyu ne, maybe na a ce wannan Bitcoin ne, wannan Ethereum. So idan ya je wannan higher time frame POI ɗin naka, zai baka haka. Wannan yana nuna maka alama na reversal, yana nuna maka alama na reversal. Idan kuma Euro USD and GBP USD ne, shi ma haka zai nuna maka. Idan like S&P ne and Nasdaq, shi ma haka zai nuna maka. Idan ES ne and NQ, shi ma haka zai nuna maka. So wannan divergence ɗin nan yana da matuƙar amfani, SMT ɗin nan, smart money technique, wajen ka gane reversal ɗin market, wajen gane reversal ɗin market. So wannan concept ne wanda za ku dinga amfani da shi sosai wurin samun confirmation a lower time frame. And then na muku bayani kuma akan wannan turtle soup ɗin nan, like shi ma yana nan ne za ka dinga amfani da shi between wannan external and internal ɗin nan, idan ba ku manta ba. Like na gaya muku abu na farko, maybe shi ma za ka je ka yi mark ɗin wannan maybe internal level naka. Kun gane? A internal level ɗin maybe za ka sama, like maybe za ka ɗan sama sideways, zai generate liquidity. Kuna gani? Na muku bidiyo akan shi. So after ya generate liquidity, maybe a nan ƙasa, let's say akwai wani POI naka. Wannan maybe a idan ka yi, idan wannan shine like ka je ka yi mark ɗin maybe 4 hour, like external and internal naka. Kun gane ba? So wannan za ka yi amfani da shi kenan. Wannan overall ɗin area nan maybe na a 15 minutes kenan. Kun gane ba? Yauwa, saboda nan akwai mina, akwai dumb money a wajen, akwai kuɗi sosai, za a generate liquidity. So maybe abin da zai faru a nan, maybe ga trade ɗin like a nan point ɗin nan yanzu, idan wannan shine external area naka da kake expecting za a je a yi taking ko nan ma kuma shine external area naka. Kuna gani? Kun ga wannan point ɗin kenan, wannan kuma shi kuma middle ɗin kenan, wannan like tsakiyan kenan. So abin da zai faru a nan, idan kana expecting wannan ne a wannan area ne, maybe kai draw on liquidity. Wannan point idan a nan ne, maybe kai draw on liquidity, nan point ɗin ne kake kallo. So abin da zai faru, maybe idan trade ɗin ya zo nan aka generate liquidity, maybe nan kuma akwai wani POI a nan wajen, like trade ɗin maybe zai dawo haka ya zo ya tapping wannan. Kun ga an yi taking wannan liquidity kenan, that is manipulation. Maybe after an yi tapping nan, maybe ya zo ya tapping wannan level ɗin. Maybe after an yi tapping level ɗin kuma, maybe a nan ƙara samun wani confirmation still na me, na SMT. Kun gane ba? Maybe a nan point ɗin za a ƙara samun shi. So ƙila trade ɗin zai zo ya zo ya baka taking har wannan high ɗin nan, har wannan high ɗin da kake expecting. So shi ma wannan is very very powerful concept da zaka dinga amfani da shi sosai wurin yin trading. So zaka haɗa su waje ɗaya ne, a wannan SMT ɗin nan da kuma turtle soup ɗin nan, zaka dinga yin su a lower time frame. Kun ga nan ya yi generating liquidity, an zo an yi taking liquidity, ya zo ya tapping POI ɗin, ya bada SMT. So ya bada like manipulation and displacement. Anan gashi nan manipulation, displacement, maybe ya offering a fair value gap. So zaka entry kai targeting zuwa high naka. So duka wannan concept ne duka zaka dinga amfani da shi wurin yin trading a wannan strategy na ICT concept. Alright, so wannan shine bayanin da zan muku for now akan wannan strategy na ICT. Like wannan maybe su ne abubuwan da zan muku bayani akan su for now. So still kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan channel ɗin domin ku ci gaba da samun videos akan like yadda za ku fara yin trading da yadda za ku fara making money da trading. Sannan duk wani wanda yake so ya shiga 101 mentorship nawa, like zai iya mun DM. Already akwai class namu za mu fara shi kuma on December in Allah ya yarda. First December. Already yanzu an riga an fara yin registration. Idan kana da interest za ka iya mun DM. So ka duba a san wannan bidiyon wannan description. So peace out.